Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanku dai. Kamar yadda na ce zan muku bidiyo akan wannan takaitaccen bayani akan Paybis. So yau insha Allahu zan muku bayani akan wannan Paybis ɗin. So Paybis ɗin nan, kamar yadda na ce muku, shine wanda ake arbitrage da shi. So akwai kuma coins da yawa wanda ake hada-hada da su a ciki. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara shirin. Za ka saka password ɗinka, sai kuma email, sai ka sake yin confirmation na password ɗinka, sai ka zo kuma bayan ka yi register, sai ka zo gun da aka rubuta login. Registration bai da wuya, sai sa ba tsaya ɓata lokaci wajen nuna muku shi ba. So bayan ka zo ka danna login, zai nuna maka wannan fuska. So yana checking browser ɗin wayarka ne, ba zai wani ɓata lokaci ba. Yauwa. So abin da ya sa yake wannan loading ɗin, akwai traffic da yawa, akwai users na Najeriya da yawa suke amfani da shi a ko da wane lokaci. Yasa yake ɗan ɗaukan lokaci kafin ya yi wannan loading ɗin. Ya zama ko da ka danna login, sai ya sake ɗan wani ɗaukan lokaci. Ko wane irin ƙarfi, ko da wayanka tana da wani irin ƙarfin network ne, sai ya daɗe da kai a wannan wajen. So bayan ka shiga, bari mu yi misali da wani coins inda za a mu siya a cikin wannan Paybis. So sannan kuma idan za ka yi, ka tabbatar ka duba farashin kuɗin coins ɗin a naira. Sannan kuma idan za ka yi, ka tabbatar da debit card za ka yi ko kuma credit card. Domin shi ne kawai aka ba ma Najeriya damar yin amfani da shi a wannan website ɗin. Amma idan wani sabon update ya zo, kar ku damu, zan faɗa muku. Kawai ku tabbatar kun danna subscribe a wannan channel ɗin domin samun sabbin update. Ana amfani da Mastercard da Visa a wannan app ɗin. So amma wasu card ba su amfani a wannan Paybis ɗin. So idan ka ga app ɗinka bai, card ɗinka bai yi ba, that does not mean cewa baya yi. Dan wannan legit ne, ana amfani da shi tun da daɗewa. So yanzu misali 40,000 za mu siya, sannan coins ɗin za mu yi amfani da shi shine SLM. So muyi searching ɗin shi domin SLM ya shi abin da ya sa mu yi amfani da shi kenan. Yauwa, yanzu misali a ce ka saya na 40,000, to banki za su caje ka 40,000 ne ba tare da wani ƙarin ko sisi a ciki ba. So sannan na 40,000 za baka 329 SLM, ma'ana Stellar. Ok, sannan kuma bari mu gani, misali yanzu idan a ce USDT ne za mu siya na 40,000, USDT nawa za a bamu da 40,000 ɗin? Ok, bari muyi searching ɗin shi a nan. Amfanin yin haka shine zai nuna maka yawan USDT ɗin da za ka samu bayan ka siya Stellar ɗin. So shine dalilin da ya sa. Ok, so yanzu kuna gani za a ba da 90 USDT. Farashin duk ɗaya ne abin shi. So yanzu misali USDT za ka siya, ka danna buy.
Bayan ka danna, a nan ne zai nuna maka yadda za ka yi ka siya. So bari na danna. Zai ɗan yi loading kaɗan, ku ɗan jira. Yauwa.
So abu na gaba da za ka yi a nan shine za ka saka wallet address ɗinka na USDT TRC20. Za ka je ka ɗauko shi a Binance. Bayan ka ɗauko shi a Binance, sai ka dawo nan wajen ka yi pasting ɗin shi.
Nan shine Binance ɗina. Abin da za ka yi shine sai ka danna USDT. Bayan ka danna USDT, ka danna deposit. Bayan ka danna deposit, sai ka yi clicking ɗin TRC20. So bayan ya kawo ka nan, sai ka yi copy ɗin address ɗin. So sai ka koma can cikin Paybis ɗin. Da zaran ka dawo, abin da za ka yi shine za ka yi pasting ɗin wallet address ɗin a wajen. So kamar yadda kuke gani, nan shine wajen, sai ka yi pasting ɗin shi. Sannan kuma abin da za ka duba nan, ka tabbatar cewa external wallet ne, saboda internal wallet yana nufin Paybis ne za ka tura, ba wani wallet daban ba. Ok, ina fata kun gane. Sannan kuma ina mai shawartar ku da idan za ku yi arbitrage, ya kasance kuna da account guda uku na yin arbitrage, saboda duk wata sau ɗaya ake yin arbitrage. Najeriya ta ba da damar siyar dollars da kati, sau ɗaya ake siya, kuma $100 ne shine limit. Domin CBN a baya sun fahimci ana arbitrage da a online, sai sa suka ɓullo da wannan ƙa'idar na idan kana so ka sayi dollars ta farashin banki, dole sau ɗaya za ka siya a wata, shine limit ɗin $100. So yanzu idan kana so ka yi arbitrage, dole ya kasance kana da account da yawa, ya kasance kamar guda uku. Da zaran ka siya da ƙwara ɗaya, sai ka sake siya da ɗayan ATM ɗinka. So yanda ake arbitrage kenan, amma ba a yi so biyu a wata. So yanzu a misali a ce 90 USDT ne za mu siya, sannan kuma za a yi amfani da ATM card. So amma ba zan saka detail ɗina ba saboda tsaro ga Yahoo Boys. So yanzu bari mu shiga cikin Binance, nuna muku yadda za ku yi trading ɗin shi. So yanzu misali a ce ka yi receiving ɗin Stellar. Ok, sannan a baya ma ina magana akan Stellar ne. Dalili da yasa na yi switching ɗin shi zuwa USDT saboda nuna muku yadda yawan USDT ɗin da zai zo a cikin Binance ɗinku. So yanzu idan za ka siyar da Stellar ɗinka, misali in za ka yi amfani da Stellar, saboda Stellar ya fi sauƙin charges bisa ga USDT. So yanzu a ce Stellar ne ka siyo a can, abin da za ka yi, za ka danna trade. Bayan ka danna trade, zai kawo ka wannan fuska, sai ka danna can da aka rubuta TRC/USDT. Bayan ka danna, zai kawo ka, sai ka yi searching ɗin Stellar, wato ZN SLM SLM. So ga shi can, SLM/USDT. So abu na gaba, sai ka danna amount na SLM ɗin da kake so ka siyar, sai ka danna in duka ne, sai ka danna 100%. Idan kuma ba duka kake so ka siyar ba, sai ka rubuta amount ɗin yawar wanda kake so ka siya. Amma in duka ne, sai ka rubuta, ka danna 100% ko kuma ka rubuta duka, duk wanda ka gaya maka. So bayan ka danna, sai ka danna sell. Amma ba ka tabbatar cewa Binance ɗinka an yi verify ɗin shi. So wannan shine ƙa'ida. Idan kuma Binance ɗinka ba a yi shi ba, insha Allah zan sauke wani ɗaura muku wani sabon bidiyo akan yadda za ka yi verify ɗin Binance ɗinka a sawwaƙe. So ku kasance da wannan tasha ɗin. Sannan kuma bayan ka yi swapping ɗin shi, ka siyar, ya dawo USDT, nuna muku abu na gaba da za ka yi da shi har ka saida. So yanzu misali bayan ka saida kenan, abin da za ka yi na gaba shi, yanzu misali a ce USD ɗinka yana nan, sai ka danne gun da aka rubuta overview. Ba SLM ya fi sauƙin charges fiye da USDT. Idan ka siya USDT, gaskiya charges ɗin da za ka zo ka bi har ka siyar yana da yawa sosai. So bayan ka danna overview, sai ka danna transfer, sai ka yi transferring coins ɗin daga spot wallet zuwa funding wallet. Me yasa za ka yi transferring ɗin shi daga spot zuwa funding wallet? Dalili kuwa shine a nan ne za ka sayar da shi gabaki ɗaya kuma ka samu riba nan take. So a nan kuma in kuma kana so ka bar shi ne, za ka bar shi, amma dai mu dai mun zo nan ne don mu saida don mu samu riba. So shine bayani. Yauwa. So bayan ka yi haka, za ka danna BTC ɗin nan. Idan ka danna, za ka canza shi daga BTC zuwa USDT. Remember, spot wallet to funding wallet. Bayan ka yi haka, sai ka danna amount na USDT ɗin da kake so ka siyar. In gabaki ɗaya ne, sai ka danna maximum. Bayan haka sai ka danna confirm don yin confirming transfer ɗin. So abu na gaba shine za ka koma home section. So sai ka danna P2P. Bayan ka danna P2P, sai kuma ka danna sell. So listing da za wayannan mutanen merchant ɗin a wannan price ɗin, saboda in ka saida musu, gaskiya babu wani riba na kirki da za ka samu. Abin da za ka yi simple shine za ka danna can gun da aka rubuta filter. A can, bari na nuna muku shi.
Yauwa. Bayan ka danna ya kawo ka wannan fuska, sai ka danne bank transfer. Sai ka san danna amount na abin da kake so ka saida. Yanzu misali na 40,000 naira. So nan kar ka damu da abin da yawar abin da ka siya. Bayan ka zo nan aka rubuta 40,000 naira, ko kuma ka saka 30,000 naira to above. Sannan kuma sai ka danna all. Sannan kuma sai ka danna only shows as merchant. So sai ka yi open ɗin shi. Abu na gaba sai ka danna yes. So abu na gaba da za ka yi nan shine bayan ya za mu yi calculation ɗin riban da za mu samu bayan mun yi wannan abun. So yanzu bari mu je mu fita mu yi calculation. Yanzu misali banki za su yi charging ɗinka na 41,000 naira akan abin da ka yi. Ok, yanzu misali kamar na 90 USDT ɗin da muka siyo, 90.2 times, bari mu duba yawan farashin mu yi dividing ɗin shi. So 90.2 times 574.75 equals to, kaga, minus 41,000. So kaga riban da mutum zai samu 10,842.45. So wannan shine riba idan misali a ce ka siya USDT na 42,000 naira ko kuma 40,000, amma dai 42,000 naira shine zai baka wannan riban. So yanzu abu na gaba.
Yanzu abu na gaba zan nuna muku yadda za ku saida da shi wannan USDT ɗin har ku samu misali wannan riba. So yanzu abin da za a yi shine za ka koma gun da muka ce ɗazun, filter, sai ka saka misali 30,000. Bayan ka saka 30,000 sai ka saka bank transfer. Bayan ka saka bank transfer sai ka danna only shop for merchants. So abin da sai ka danna next. Ok, yanzu dai babu na 30,000, sai ka koma ka ƙara ka yi increasing ɗin amount of the money to 50,000. So da ka saka 50,000 sai ka danna yes. Uh-oh, yanzu bai nuna ba. Bari a ƙara price ɗin zuwa 70,000. Mu ƙara gani 70,000. Ok, haka yana nufi akwai wani mistake da na yi a can. Bari na je na duba. Mistake ɗin da na yi kuwa a nan shine, mistake ɗin da na yi a nan kuwa shine na danna Nigeria bayan kuma ya kamata na danna all country ne. Ok, ina fata kun gane. Idan za ku yi all country za ku danna, ba Nigeria ba. Kar ku damu da all country, duk kuɗin ɗaya ne abin shi, za ka samu riban ka ciki kawai. Yanzu misali sai mu dawo da shi 50,000. So abin da za ka yi nan shine za ka zaɓi wanda zai saya daga 50,000 zuwa sama, saboda kuɗinka ya ninka 50,000, 40,000 zuwa 50,000. So yanzu abin da za ka yi, bayan ka danna sai ka yi zaɓe yanda payment method ɗinka. So yanzu sai ka danna banki. Yanzu ina ba ku shawara da ku yi amfani da Kuda Bank, saboda Kuda Bank ya fi sauƙin charges da sauransu. Idan kuma ba ka da shi, to ya kamata ka yi rijista da Kuda Bank. So Kuda Bank kamar sauran banki ne da kake amfani da su. Za su tambaye ka ka saka BVN. Idan ka saka BVN sai verification da sauransu. To shi kenan dai fa. Za ka saka account number ɗinka na Kuda Bank. Bayan ka saka sunan name shine sunanka na Binance wanda ka yi rijista da shi, sai kuma bank account. Za ka saka account number ɗinka na Kuda Bank. Bayan ka saka sai kuma bank name. Shi kuma wannan na ƙasa optional ne, za ka iya barin shi haka. Yana nufin inda ka buɗe, a wane jiha ka buɗe. In Kano kake sai ka rubuta Kano a nan, amma za ka iya barin shi ko da ba ka sa ba zai yi abunsa. Sabida optional ne ba necessary ba. So za ka iya barin shi. So bayan ka gama komai sai ka danna confirm. Abu na gaba kuma da za ka yi shine bayan ka siyar, mutumin zai turo maka da kuɗin. So ka tabbatar ka yi confirming. Ka tabbatar ka yi confirming ka masa releasing ɗin crypto ɗin.
So idan ba ka yi hakan ba, ba tare da ya turo maka ba, kawai ka je ka sako mishi coins ɗin. So ka ga haka akwai matsala sosai. Don haka wannan shine kuskuren da wasu sukan fuskanta. Kafin ka yi releasing ka tabbatar kai ma ya maka releasing ɗin kuɗinka. So shine, na fata kun gane kuma za ku riƙe hakan saboda nan gaba. Sannan kuma bayan ka yi komai, wannan fa katin ya gama amfani kenan sai wani wata mai zuwa. Amma wasu bankin suna da ATM card kala kala. Suna da Visa, Mastercard da kuma Virtual card. So virtual card ana amfani da shi so da yawa, ba sai so ɗaya ba. Amma ana amfani da shi ne only for online business kawai uses. So za ka iya amfani da virtual card. Amma kuma yana da kyau ka mallaki account ya kasance guda uku zuwa huɗu don yin arbitrage da su. So guys, nan shine ƙarshen bidiyon. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Like and share and also subscribe. Na gode.